Sunna, bid'a, bid'a, bid'a. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Wanda ya ce, malam, idan aka yi ruwa ko aka ga hadari a sama, sai a haɗa magariba da isha. To malam, kai da baka samu dama zuwa masallaci ba, za ka iya haɗawa a gida? Sannan kuma ka je masallacin sai ka tarar an haɗe sallah, to za ka haɗa ne kai ma ko da baka samu jam'i ba? Kun gane tambayarsa guda biyu ce, rassa biyu gare ta. Reshe na farko, shi yana gida, mutane sun zo sallar magariba sai aka ga hadari baƙiƙirin, alamar ruwa zai sauka, ko kuma ana tsakar ruwan, ko kuma an yi ruwan an ɗauke da caɓi da hadari da sama ga caɓi a ƙasa ga santsi, wanda wannan dama shi ake son a kare kada mutum ya je idawo, saboda zuwa a dawo a cikin taɓi, a cikin santsi, a cikin ruwa, za a iya gamuwa da matsala. Ko nan na je na dubo wani bawan Allah, Allah ƙara masa lafiya, ya tafi masallaci ana ruwa, ya taka siminti, simintin ya ja shi, sakamakon haka ya samu larura a kafarsa, yana kwance a gida, Allah ba shi lafiya. To kun ga ashe musulunci yayi hikima da ya ce li Allah yuharrija ummatan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hada sallah a gida, ba tsoro ya jawo haka ba, ba kuma tafiya bace. Aka tambayi Abdullahi dan Abbas, to me ya jawo? Bai faɗi ruwa kawai ba, sai ce li Allah yuharrija ummatahu, li Allah yuharrija ummatahu wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, don kada ya sa al'ummarsa cikin kunci. Addinu mabniyun alal masalihi fi jalbiha wa dar'i lil qaba'ihi. Addinu ja'a lis sa'adatil bashar wal intifa'i sharr anhu wa darar. Saboda haka musulunci bai san ka cutu. Yanzu Allah ya ce a taho, ya ce a taho, mu taho ana ruwan, za mu taho, ko da kuwa wata katanga za ta faɗo ko wani kwano, wani ruwan za ka ga da iska, iskan nan kuma tana ɗauko kwano, tana barazana ga katanga, kuma za ka zo ka wuce. Wani kuma ruwa ya cika gurin ma ba za ka gane ina ne guri mai tudu mai kwari inda za ka sa ƙafarka ba. Kun ga rahama ta Allah. Saboda himayatun nafs, maqasidin shari'a akwai tsare rayukan jama'a. To wani zai iya kafewa a caɓi, wani zai iya ɗaukan santsi, wani katanga za ta iya ruso masa, wani zai iya faɗawa wani guri wanda ruwa ya shafa gurin, rami ne baka sani baka zira kafarka ka faɗa ka karye ko ka ji rauni ko ma ka mutu. To saboda wannan aka ce to in ba a zo masallaci ba ana ruwa, kar kowa izo masallaci. Sunnar da aka ƙaurace ma kenan, fitowa ana ruwa ƙaurace ma sunna ne. Abdullahi dan Umar ya ce idan ana ruwa ana ƙara wata kalma a kiran sallah, amma mafi yawa ladamanu ba su ma san ana ƙara wannan kalma a kiran sallah da ake ruwa ba. Kai da ka zo masallaci ana ruwa sai ka ce ala sallu fir rihal, sallu fi rihalikum, sallu fi rihalikum. Zaka ƙara kalma an ka ce hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah. Suka ce ala sallu fir rihal, ku yi sallah a gidajenku, kar ku taho masallaci, ku yi sallah a gidajenku. Idan mutane suna gidansu ana tafka ruwan sama, kada su taho masallaci, kowa ya sallarsa a gida. Idan kuma sai da aka zo masallacin sai kuma aka ga hadarin, aka ga ruwa, to sai a haɗa sallah don ka aje a dawo. Kun gane hikima? Wancan ka a zo saboda za a iya tahowa a cikin hatsarin, wannan kuma ga hatsarin nan ya taho, in aka yi sallah za a iya isa gida. Ita isha ai a cikin duhu take zuwa, ita ko magariba da ɗan haske. To kaga sai aka ce to a yi magariba da isha ɗin a haɗe su saboda da ragowan haske kowa ya koma gida yana ganin hanya. Amma aka ce a sake fitowa isha duhu yayi, gashi an yi ruwa hanya ta caɓe, ko ruwa ya cika hanyar, ko kuma santsi da caɓi sun haɗu, to kaga akwai hatsari ga rayukan mutane. Shi ko maqasidin shari'a hifzin nafs wad din wal mal wal ird wal aqal. Cikin manya-manyan manufofin shari'a musulunci ta tsare addini, ta tsare rayuka, ta tsare dukiya, Ta tsare mutunci, ta tsare hankali. Duk abin da kaga ana juyawa a musulunci, waɗannan abubuwan guda biyar ake karewa. Ko dai a kare addinin mutane, ko a kare dukiyarsu, ko a kare rayukansu, ko a kare mutuncinsu, ko kuma a kare hankulansu da nasabarsu.